Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, bayan mun idar da azumin watan Ramadan, na ɗebo wasu malamai mun taho wannan jiha ta Zamfara domin mu gabatar da jaje da addu'o'i bisa ibtila'i da Allah ya jarabce mu da shi a cikin wannan jiha. Muna jin ciwo, muna jin zafi idan wani abu ya samu Zamfara. Tun ranar 27 ga watan 10, 1999 da aka kaddamar da cewa za a yi shari'ar musulunci a Zamfara, jihar Zamfara ta shiga zuciyarmu. Ba ma son mu ji wani abu ya shafi jihar Zamfara, domin ƙalubale ne ga musulmi. Da haka a karatuttukanmu da hudubobinmu na Juma'a da darussan da muke aiwatarwa a duk faɗin ƙasar nan da wajenta da ake gayyatar mu, ko aikin haji muka je, in muka tashi mukan ce wa malamai a sa Zamfara addu'a. Wannan musifa da Zamfara da sauran jihohinmu, Allah ya yi mana wannan musifa. Idan laifuffukanmu ne ya jawo, to Allah mun tuba, ka ɗauke mana wannan bala'i. To a lokacin mai girma gwamna baya nan, da haka sai na yi amfani da wannan dama na ziyarci wasu manyan malamai. Daga ciki akwai Sheikh Malam Ahmad Umar Kanoma, wanda na gabatar da wa'azi a masallacinsa. Ko bayan an gama wa'azin nan, a nan ma aka yi addu'o'i. Daga nan kuma aka zo masallacin Rabi'a da safe aka tara mata ne musu wa'azi. Sannan kuma bayan magariba ma aka sake tara, wato ƙarƙashin jagorancin shi liman na Rabi'a, gashi can shi kaɗai ne bai rawani ba a wannan layin. Don haka mun yi addu'o'i sosai akan wannan jiha. Sai na ga duk da haka ya kamata in sake dawowa ta musamman domin in sake jajintawa mutanen Zamfara, sannan kuma in sake ba da shawarwari akan matakan da ya kamata a ci gaba da ɗauka a matsayinmu na musulmi, domin Allah ya shiga cikin wannan lamarin namu ya kawo mana sauƙi. Wani malami yana cewa ina mamaki ga mutumin da ya gafala daga wasu saƙonni guda huɗu da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Saƙo na farko, lokacin da aka yi taron dangi domin a murƙushe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, sai aka turo wata tawaga ta tsorata su. Allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwanallah wallahu zu fadlin azim. Allah ta'ala ce waɗanda aka yi taron dangi daga wasu ɓangarori domin a kan musu. Innan nasa qad jama'u lakum, jama'a sun muku taron dangi, fakhshawhum, ku ji tsoron su, fazadahum imana, maimakon su tsorata sai imanin su ya ƙaru. Faqalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk mutumin da ya riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil, makiyinsa ba zai iya karya shi ba. Dan lokacin da aka cilla Annabi Ibrahim cikin wuta, abin da ya faɗa kenan, ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. An san ɗabi'ar wuta shine ta ƙona abin da aka saka ta a ciki, amma sai Allah ya kirawo wutar da kansa ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya ke wuta, ki zama mai sanyi kuma da aminci akan Ibrahim. Fa aradu bihi kaidan faja'alnahum al-asfalin. Allah ce sun yi masa zagon ƙasa da maƙarƙashiya da kutun gwila. Allah ya ce amma sai na sanya su ne kaskantattu, na tseratar da Annabi Ibrahim. To da haka mu riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil. Guri na biyu, Allah ta'ala ya ba mu labarin Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam. Annabi Ayyub annabi ne mai daraja cikin annabawan Allah, manzanni, amma sai Allah ya jarabce shi, jaraba har ta kai jikinsa, har sai da ta kai ana gudunsa. Da abin ya yi tsanani sai ya ce rabbi anni massani dur wa anta arhamur rahimin. Allah, cuta ta same ni, amma na san kai mai jin kan masu jin kai ne. Allah ya ce fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dur wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahu.
Allah ta'ala ce da ya karanta wannan anni massani ad-dur wa anta arhamur rahimin, Allah ce sai na amsa masa, sai na yaye masa wannan musifa, kuma duk asarar da ya ta 'ya'yansa da dukiyarsa, Allah ce sai na maido masa da ita. Sannan na uku, Annabi Yunus, annabin Allah ne alaihi salatu wassalam. Sakamakon wani abu da ya faru, ya hau jirgin ruwa, aka yi ƙuri'a, bayan jirgi ya ƙi daidaita, dole aka jefa shi a ruwa bayan ƙuri'a ta rinjaya a kansa. Yana faɗawa ruwan sai Allah ya aiko kifi ya ce haɗiye shi. Ya zauna a cikin kifi. Allah ya ce in ban da ya yi ta kira na da wannan kalmomi, da na zaunar da shi a cikin kifi har zuwa ranar tashin alkiyama. Walaula annahu kana minal musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. To me Annabi Yunus ya faɗa Allah ya tausaya masa bayan ku ya zama fi zulumat? Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Allah ta fastajabna lahu wa najjaynahu minal gammi wa kazalika nunjil mu'minin. Allah ta'ala ya ce da kifi ya haɗiye Annabi Yunus, ya zamo ga cikin kifi duhu ne, ga cikin ruwa duhu ne, ga dare duhu ne, a ba mai manta da Allah ba. Babu wata musifa da duka a ce kifi ya haɗiye ka kuma yana ƙasar ruwa kuma kana cikinsa, ba iska, ba duk wata hanya babu. Amma sai ya ci gaba da cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. An ce wannan kalma tana ɗauke da abu uku. La ilaha illa anta, in ka tsaya nan kayi tawassali da wato bautar Allah, kayi tawassali da la ilaha illallah, ba ku zikirin da ya kai la ilaha illallah. Subhanaka, ka tsarkake Allah, ba abin da Allah yake so ka gaya masa bayan la ilaha illallah wanda ya fi ka ce masa subhanaka. Sannan sai ce inni kuntu minaz zalimi, wannan kuma istighfari ne. Wato kalmar ta hada ga hailala, ga tasbihi, ga istighfari. So da haka sai ya ce wa kazalika nunjil mu'minin, nunjil mu'minin, haka za mu tsiratar da mu'minai. Sannan Allah ta'ala ya gaya mana game da wani bawan Allah da aka yi a lokacin wato Fir'auna, wanda aka yi niyan kan masa, sai ce wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allah ya ce fawqahu Allahu sayyi'ati ma makaru. So da haka wannan addu'a da yayi wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, Allah ya ce fawqahu Allahu sayyi'ati ma makaru wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab. Sai Allah ya amshi wannan addu'a tasa da wannan tawassali nasa. Saboda haka addu'a ita ce makamin mumini. Jarabawa dama Allah ya rantse ya ce sai ya jarabce mu da abu biyar, amma idan muka yi abu biyu zai mana abu uku. Latubulawunna wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Abu biyar sai ce wa Bashir sabirin, kai bishara ga masu haƙuri. Su waye? Sai ce allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtaduna. Rakan aka riƙe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya ce zan fitar da ku daga cikin kowace irin musiba. Da haka matakin farko da ke jawo a sami nasara musifa ta sauƙi shine a koma ga Allah, a yi ta addu'a. Abu na biyu da zan ba mai girma gwamna shawara don sai na gan shi a aikace shine jawo malamai cikin gwamnatinsa. Daɗin da na ji da na gan ku tare da gwamna, na ga wani ƙaton gini a cikin gidan gwamnatin nan, na ce wancan Senate building ne ko me? Aka ce wai Council Ulama ne. Wallahi na ji daɗi. Domin duk wanda ya girmama malami ɗaya, duk ya girmama mu gaba ɗaya. In ya wulaƙanta malami ɗaya, duk ya wulaƙanta mu gaba ɗaya. So da haka darajta ku a cikin gwamnati da jawo ku a jiki a ji shawarar ku ba ƙaramin nasara ba ne ga gwamnati. To shine shawarar da zan ba ta biyu, sai na ganta ma an ma riga ni yin ta. So da haka sai dai in ƙara ƙarfafa ta. Wannan zama Da mai girma gwamna zai zauna da kansa da malamai, yadda zai zauna da majalisa, zai zauna da kansil, yadda zai zauna sauran mutane, ya zauna da malamai, domin malami ya fi kowa sanin al'umma. Shi yake ɗaurin aure, shi yake suna, shi yake jana'iza. Ɗan adam ko kwanakinsa masu daraja guda uku ne: ranar shigowarsa duniya a yi masa suna, ranar fitarsa a yi masa jana'iza, ranar ɗaurin aure kuma liman ya ɗaura. To sai ya zama a nan kuma ake gane akwai matsala, domin an zo suna nan za a gane akwai ragon ma ko babu. In an zo ɗaurin aure a nan za a gane akwai sadakin ma ko babu. In an zo mutuwa nan za a gane akwai likafanin ma da za a binne ko babu. Kaga malami ya san al'umma tunda ya san ranakunsu masu muhimmanci guda uku. To in ka jawo malami a jiki zai gaya maka haƙiƙanin abin da ke faruwa, wanda kuma aka yi amfani da shawarar malamai, to al'umma za ta yi kyau, gwamnati za ta yi kyau, kuma za ta yi nasara. Saboda haka wannan ita ce shawara ta biyu. Don haka mai girma gwamna, muna godiya da wannan wato jawo malamai da kai cikin gidan gwamnati, ba can gefe can tsallake ba. Dan da aka ce za a Council Ulama, na ɗauka na ce to yanzu sai a nemo motoci, ina ne kansu? Aka ce ai a nan cikin gidan gwamnati ne wannan ginin da kake ganin shi. To alhamdulillah, wannan abin farin ciki ne. Da haka malamai, ku kuma nauyi ya hau kanku. Da girma gwamna ya ba ku wuƙa, ya ba ku nama, ya jawo ku a jiki tare da girmamawa da mutuntawa da addu'a da goyon baya da ba da shawara komai ɗacinta, ko kuma aikinku ne dama an san ku da wannan. Saboda haka wannan shine shawara ta biyu. Shawara ta uku, ayyukan tausayi da ayyukan jin kai suna kawo sauƙi. Wa hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ku tausayawa masu rauni a cikin ku. Allah baya ba ku taimako ya karya maƙiyanku ya ba ku nasara sai in kuna ɗauke kuka daga cikin fuskokin waɗanda suke da rauni. Wata mata a cikin Banu Isra'ila ta tafi karuwanci. Kun ga babban laifi ga mace kenan. Sai ta haɗu da ƙishirwa, ta nemi ruwa ta sha ba ta samu ba. Sai ta ga rijiya, amma rijiya kuma ba guga. Ga ruwa tana hangowa, ko ba zai ɗebu ba, ko ba zai shawo ba. Sai ta yanke shawara, kai ko zan mutu sai na shiga ciki na ɗebo ruwan nan. Ta shiga ciki, ba abin ɗiban ruwa sai takalminta kafa ciki, shi ta cire, ta ciko shi da ruwa, ta riƙe a baki, ta tattaka ta fito ta sha. Za ta tafi sai ga kare a bakin rijiyar yana yin haushi, shi ma irin ƙishirwar da ya koro ta koro shi. Har za ta wuce su ce kai, wannan abin tausayi ne, bari in koma rijiyar nan. Ta sake komawa cikin rijiya, ta je ta ɗebo ruwan nan, ta zo ta zubawa kare ya sha. Fagafarallahu laha fashakara laha. Tare da duk laifin nan da ta yi wa Allah, sai Allah ce duk laifin da kika yi min na yafe miki, sannan kuma ina miki godiya kuma na miki gafara. Saboda ta tausaya wa kare, ina ga wanda ya tausaya wa ɗan adam. Annabi alaihi sai ce uharriju alaikum haqqad da'ifaini almar'ati wal yatim. Ina kai muku ƙaran masu rauni mutum biyu, da mace rarrauna da kuma ƙaramin yaro wanda mahaifinsa ya mutu maraya. Tun aka tausaya ma waɗannan, wallahi duk wata musifa ko taka ko ta jiha ko ta al'ummanka, sakamakon tausaya raunanan nan, Allah ta'ala zai yaye maka ita. Saboda haka wannan shine shawara ta uku, fito da ayyuka na jin ƙai da na tausayi da na taimako, ɓangaren ilimi, ɓangaren kyautata rayuwa da inganta ta. Wannan yana cikin abin da Allah ta'ala yake ɗauke masifa da shi. Da haka ina yi maka fatan alheri, Your Excellency. Allah ta'ala ya ƙara ma wannan jiha taka lafiya da zaman lafiya. Waɗannan fitintunu Allah ya yaye mana su. Allah kuma ya ƙara mana albarka da zaman lafiya. Allah muna roƙonsa ya shiga cikin lamarinmu da kuma mana ƙarshen wannan. Sannan abu na ƙarshe, wannan MP3 da kake gani, Excellency, wato mun samu bayani ne cewa ana amfani da wannan na'ura da ake gani. Wasu ne suka dinga yin ta, suna saka maganganu na tashin hankali, suna bi ƙauyuka suna rabawa mutanenmu. Wanda kuma daga baya da projector da na nuna muku yadda abin ya taso tun daga wasu maƙiyanmu daga can waje. A zo a ce da Bafulatani da Bahaushe ba zaman lafiya suke ba, akwai faɗa tsakaninsu. So da haka a ci gaba da kashe juna, har abin ya tsallaka ya tafi ana zagin Shehu Usman ɗan Fodiyo, ana cewa shi ya assasa ta'addanci.
A Najeriya. Kuma nufi shine a kaure faɗa, faɗan nan kada ya ƙare. Duk Bafulatani ya ware, Bahaushe ya ware. Ana cewa Bahaushe shine mai ƙasa, Bafulatani ya ƙwace, ko Bafulatani mai ƙasa, Bahaushe ya ƙwace. Da haka a ci gaba da yaƙi, a ci gaba da zini, kuma ana amfani da wani ana cuso wani addini. To lokacin da suka kawo min wannan na'ura, sai na ce musu, to shi faɗa ana maka shine yadda aka zo kai ma haka za ka zo. Sai na kira wani ɗalibi yana karatu a ƙasar China. Na ce masa, na ɗauki hotonta a WhatsApp na tura masa. Duba mana na'urar nan ya ake yin ta. Ya je kamfanin da suke yi, suka ce ai a nan ake yin ta. Kuma wannan an yi ta da yarurruka daban-daban na Afirka masu tarin yawa. Abu ne mai sauƙi da ake cajinsa da panel, solar panel ne nan. Sannan in ya faɗi baya fashewa. Sannan kuma yana awa 24 yana aiki. Sai muka jijji maganganun da aka saka a ciki. Sai muka ce to ƙalubalenmu ne mu ma mu samar da irin wannan na'ura. Kuma mu ma mu yi amfani da ita mu raba wa jama'a akan mahimmancin zaman lafiya da tsoron Allah da kuma ka a shiga cikin fitina, don fitina ba za ta wa kowa daɗi ba. Saboda haka sai muka sa aka yi mana samfur na ita wannan na'ura wanda za a ji tana amfani da yaruka guda uku. Akwai wa'azi cikin harshen Fulatanci, akwai wa'azi cikin harshen Hausa, akwai wa'azi cikin harshen Kanuri. Yanzu nan da aka danna, wa'azi ne da kira zuwa ga zaman lafiya, wanda za a je a ba mutum yana noma ko yana kiwo, yana tafiya yana ji, a yi masa wa'azi. Kai da aka san ka da mutum motarsa ta mutu a hanya, zai zo ya fakin, ka fita ka ɗebo masa madara, ka bashi ya sha, ka tsare masa motarsa, ka tura masa ta tashi. Yau a ce kai ne kuma kake tare mutum. Saboda haka wannan na'ura abin da take ɗauke da shi kenan na wa'azi a cikin waɗannan yarurruka guda uku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sun ɗauki wannan an buga an rabawa mutane kuma an ga tasirinsa. Amma lokacin da Excellency ya je Kano, a Yari, ya kai mun ziyara gida. Na nuna masa wannan kwafi kuma ya yi murna da shi ƙwarai da gaske. Shi yasa na ce ƙara in zo da shi cikin shawarar ba Excellency, tuna ga malamai sai a ba su su duba a ga tasirin da amfanin da wannan zai yi. In ya so sai a ba da dama a samar da shi domin amfani wajen karantar da mutane. Domin yanzu ba ma za ka shiga ƙauyen ka yi wa'azin ba. Amma in ka ba mutum bai da buƙatar ya sa a caji, da ya yi haka da rana sai ta cika. Sannan dare ya yi haka sai ta koma fitila. Ta zama cocila in dare ya yi. Sannan kuma ana ruwa ma ko cikin ruwa ka jefa ta ba ta yin komai. Saboda haka sai muka ga wannan yadda suka yi amfani da wannan, mai amfani da shi mai kira zuwa ga zaman lafiya, tunda an yi amfani da shi wajen kira zuwa ga tashin hankali. Muna ga wannan wata dabara ce ita ma ta zamani mai sauƙi wanda za a iya amfani da ita. Muna maka fatan alheri, Excellency. Allah ya sa albarka, Allah ya ƙara wa wannan gwamnati taka albarka, Allah ya baka nasara, Allah ya zaunar da jihar Zamfara lafiya da sauran jihohinmu na musulmi baki ɗaya da ma Najeriya baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.